A tambaran ko yara, shin ko ba ku jina? Har yau.
Lafiya baban Nasiru mai Allah.
Yanzu haka muna tare da Rabe Bahagon Ebola a cikin motarsa wacce ya nasara a damban da aka fafata a Abuja, a Daidai Abuja, Najeriya, wanda ya ci a hannun Gurmada. Rabe Bahagon Ebola, ga mota Allah ya baka, ga kuma mai gidanka Alin Kiɗa. Rabe Bahagon Ebola, wani dan ƙarin haske zaka mana game da wannan nasara da ka samu? Dan ka buɗe bakinka da kyau.
To assalamu alaikum. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ba abin da zan ce na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani nasarar wannan cin wannan gasa. Na san Allah ne ke yin komi. Duk abin da ka faru da kai nufi ne na Ubangiji, ba wanda ya sai ma abin da Allah bai ma ba. Wannan ba ƙarfi na ba ne, ba wayo na ba ne, ba dabara na ba ne, ba wani abu ba ne na kawai Allah ne yayi lokaci na yayi, Allah Ubangiji ya ɗauka wannan kyauta ya bani. Saboda haka na gode ma Allah sosai, ina ma Allah godiya. Na yi farin ciki sosai na samun wannan mota, na gode sosai.
Masoyanka za su so su ji labarin ya ka fafata wannan dambe, mazaje nawa ka buge kai ka samu wannan nasara?
Eh to dambe na na farko dai ni da Shagon Ɗan Bature na muka yi dambe na farko. Allah ya bani sa'a na buge shi. Sannan da na buge shi muka rage ina ga mu uku ne a kudu. Aka zo aka ƙara yin dambe, aka ƙara watsawa, Allah ya sa na zo na ƙara yin dambe da Bahagon Mai Takwasara da safe, semi final kenan. Allah ya bani nasara a kan shi na buge shi. Sai da yamma muka zo muka yi dambe da Bahagon Umar, shi ma Allah ya bani sa'a na buge shi.
A wannan ɓangare uku aka buga wannan dambe tsakanin Gurmada da Jamus da kuma Kudu. Kowane ɓangare mutum nawa ne?
Kowane ɓangare mutum huɗu ne. Kowane gefe mutum huɗu ne.
To ya aka yi har ka zo final?
Allah bayan da aka yi na zo kawai dai roƙon Allah ne da roƙon da addu'an iyaye da addu'an masu gida da addu'an masoya shi ne wannan. Saboda haka akwai masu gida da nake alfahari da su wanda ba zan taɓa mantawa da su, musamman abin da har in koma ga Allah ba zan manta da su ba. Musamman Sarki Ɗan Isa. In na tuna shi ina jin dan ina ga yau hawaye na zubar a kansa. Saboda duk duniya gaskiya in na ce ma akwai wanda ya mun abin da ya mun, gaskiya na ma ƙarya. A cikin dai manya-manyan kudawan mu ina alfahari da shi sosai, ina alfahari da Sarki Ɗan Isa. Saboda kaga shi ya kira ni da maganar gaskiya, maganar Allah. Shi ya kira ni na zo damben nan saboda shi ya kira ni. Dan lokacin da ya kira ni zan tafi damben nan har na shirya zan tafi Katsina. Ya kira ni ya ce mun, "Rabe kana ina?" Na ce mai ina garin Kaduna. Ga ni nan amma ina sa rai yau zan tafi Katsina. Ya ce mun, "To na kira ka ne dama za a yi damben mota a Jeje, za a fara ranar Juma'a a gama ran Lahadi. Ina so ka zo ka buga min damben nan." Na ce to shikenan mai gida, Katsina zan je amma na fasa. Na bi umarnin ka insha Allahu. Yaushe kake so in taso? Ya ce ga ran da yake so in taso. Na ce alfarma Annabi Muhammadu zai gani zan taso. Bayan nan shi ma Alhaji Aminu ya kira ni muka yi magana su na nuna musu dai tabbas tabbas zan zo. Shi da bakin Sarki Ɗan Isa ya gaya mun to a gaskiya kudawa dai ni kaɗai ne ya samu ya magana da ni wanda na ce dai tabbas zan zo. Sun yi waya da Ɗan Ali, Ɗan Ali ya ce mai ya bashi kwana 2 duk inda ake ciki zai kira shi, ya ce min ya kira Ɗan Yalo, shi ma Ɗan Yalo ya ce mai yana kan hanya. Sun yi magana da Ilele. To dai aka zo da na je ma damben ni kaɗai ne ma ba kude dai mai sunan babba dai wanda ake tunani, ni kaɗai ne na zo. To ana ta kame kame da damben ma kaman ba za a yi ba. Sarki Ɗan Isa ya ce to ko dai da mutum biyu ne damben nan tunda har aka zo sai an yi damben nan. To ana nan ana nan Shagon Autan Faya ma bai da lafiya sosai dan yayi wahala a damben sosai, aka zo aka sa shi. To Biki ma bai da lafiya ma, shi ma aka zo aka sa shi. Sannan aka zo aka sa Sharari Shagon Autan Faya ne aka zo aka sa shi. To yake dai Allah ya riga ya rubuta na mutum da muka zo haukan mu muke yi. Tunda aka ce gashi an sa mota, Allah ya riga ya rubuta ga wanda zai ci mota. Kawai sai dai mu zo mu iya bakin ƙoƙarin mu. Saboda haka na gode ma Allah sosai na wannan cin mota da na yi.
Kafin a fara wannan dambe da kuma bayan an gama, ka samu wani ƙalubale?
Gaskiya ina ma a yanzu a cikin ma ina cikin shi.
Wani ƙalubale ka samu?
Eh to gaskiya ba zan iya faɗa ba saboda tsakanina da ƴan uwa ne wa'innan. Tsakanina da ƴan uwana ne abokan wasana da kuma dai wannan.
Eh.
Amma insha Allah komai zai wuce. Dai tun daga Sarki Ɗan Isa na nan, na san na ɓata mai rai kuma ina fata Allah ya sa wannan saƙon ma ya kai gare shi, ina mai bashi haƙuri.
Rabe, ka taɓa cin mota a harkar dambe?
Wallahi ban taɓa cin mota ba.
To amma ya kake jin farin ciki da ran da aka ce da kaga ka buge Bahagon Mai Takwasara?
Wallahi ai tun da na ga an ce Juma'a da za ta zo tun daga Laraba ake gane ta. Tun da na ga na buge Bahagon Mai Takwasara na ce alhamdulillah, tun daga nan na san akwai nasara a ciki.
Eh.
Tun ma da aka ce damben a zo, ƴan dambe suka ƙi zuwa, wannan na ta yawo da hankali, wannan na ta yawo da hankali. Mai gida da kanshi Sarki Ɗan Isa ya ce mun ka tsaya da zuciya ɗaya kai damben nan, tun daga haka akwai alamun nasara tare da kai, ka tsaya zuciya ɗaya ka tsaya kai damben ka. Na ce mai to shikenan Allah ya so ya yarda zan zo wannan damben. Kuma na zo na tsaya na tsaya da zuciya na, na ɗau ma kudawa alƙawari iya bakin raina, iya bakin ƙoƙari na, iya abin da na sani. In Allah da zan tsaya tsayin daka sai na ga na share ma hawaye na masoya na kudawa na Najeriya gaba ɗaya hawaye. Kuma Allah ya amsa addu'an su masu gidan na kudawa gaba ɗaya. Na ji daɗi a duka addu'an su ma ya amsa. Saboda haka ina ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala sosai, saboda ka san an ce addu'an masoya baya faɗuwa ƙasa banza, addu'an iyaye shi ma baya faɗuwa ƙasa banza. Saboda haka ina alfahari da masu gidana sosai sosai, musamman ma Sarki Ɗan Isa. Ina alfahari da shi sosai sosai.
Ɗan yi wannan. Eh, Rabe, na ga wani abu ya faru a Diye saboda ina wajen aka yi damben motar nan. Na ga a wannan dambe da kudu da Jamus sun haɗa kai a rana yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya suke, me faru?
Ai ka san shi rayuwa akwai wani abu a rayuwa. Ba wai idan mutum yana kallon yana supporter ɗin arewa ba ko yana supporter ɗin guramaɗa, in dai har kai ɗan dambe ne to ya zamanto kowa naka ne, kana ma kowa biyayya. In dai har kana ma kowa biyayya baka ma mutum rashin kunya, to ko mutum baya son ka akwai abin da in kana yi dole zai ce wancan wani saboda kaza nake son sa. Saboda haka ni wallahi ban taɓa cewa wannan wajen ɗan kallon guramaɗa ba ne ko ɗan kallon Jamus ne mai rashin kunya. A'a, ni duka ɗaya na ɗauke ka. Ko zagi na kake, ni wallahi duka ɗaya na ɗauke ka kawai, saboda na ɗauka duk wanda muke tare kowa yana da kima. Duk wanda ya shigo gidan dambe yana son ku ne ku shigo. In bai son ku ba zai zo ya kalle ku. Ko da so yake a bige ka, inda bai so a bige ka ba zai zo ya kalle ka ba in bai son ka. Saboda haka wallahi wannan kawai tsaban dai biyayya ne da nake mutane shine yasa ka gani da arewa da wannan ba ma ka gane arewa ranar.
Da ƙarshe wani sako za ka miƙa wa kudu da arewa da kuma gurmaɗa gaba ɗaya wajen goyon baya da suka baka?
Gaskiya ni ban san me zan ce ba saboda tsabar farin ciki, amma dai gaskiya ina alfahari da masoya gaba ɗaya. Na ji daɗi sosai da irin nuna min soyayya da aka yi da ƙauna da aka yi.
Haka ne.
Saboda kaga ranan duka babu maganan wai arewa, babu maganan kudu, duka aka haɗu aka zo aka zama ɗaya. Na ji daɗi sosai haka, hakan ma shi kaɗai ya sa ni farin ciki. Dan ni tabbas ko da bige na aka yi, iya bige Bahagon Mai Takwasara da na yi buƙata ta ta biya, saboda na gode ma Allah. Ina ga mun yi dambe da shi, tsakaninmu da shi ya mun kisa uku, ban taɓa bige shi ba sai wannan lokacin. Kuma babban buri na namu a garin Abuja ya bige mai gidana, kuma nike ta buri Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi a garin. Kuma Allah Ubangiji ya amsa addu'a na ya haɗa mu a garin. A ran da ya bige mai gidana ɗin kuma a ranar ni ma na bige shi. Kaga ko iya wannan alfahari ne. Sannan bayan wannan in ka duba tarihin damben kudu gaba ɗaya ba wanda ya taɓa cin mota ina ga bayan mai gidana. Duk wanda ka gan shi da mota a kudu kyauta aka ɗauka aka bashi. To wannan rekod ɗin ma yana raina. Ina ta fatan Allah ya kawo ran da zan share mu zan karya wannan rekod ɗin. Sannan bayan shi ma a Abujan ina ga an yi dambe dambe ban san iyaka ba, wanda dai kudawa ba su taɓa cin mota ba a Abuja. Wani bi ma ya su zo na uku, na biyu ma ba su cika zuwa ba. To yanzu wannan abun ne yasa na tsaya tsayin duka na ce in Allah ya yarda bakin raina bakin abin da na sani in Allah da zan tsaya in fitar da su kunya, kuma Allah ya amsa addu'a.
Gaskiya ne. A wannan harkar ta dambe, wannan motar da Ali Zuma ya sa, za mu iya cewa Ali Zuma ya nuna gaskiya ganinsa a matsayinsa ma na gurmaɗa. Wani sako za ka miƙa Ali Zuma?
Eh, gaskiya Ali Zuma ba abin da zan ce na gode mai, saboda in ka duba ga akwai ƴan dambe da dama kuma shi Guramaɗa ne ba bakude ba ne, amma duk gasa an ta taso sai ya sa an kira ni ya ce wane ka zo kai dambe. To kaga ba abin da zan ce mai ce na gode mai, saboda duk gasa an kaga bayan mota nan da aka sa sati mai zuwa ya samu ₦200,000 ya ba 'yan sanda. To me zan ce mai? Ga mota na ci kuma sati mai zuwa ya zo ya samu. Ai ba ni kaɗai ba ne ƴan dambe, ga ƴan dambe nan da yawa bai sa musu bai kira ni ya samu. To ni shi kanshi ba abin da zai nema a guri na in mai in rasa in ƙi mai, sai dai in ba ni da shi ba ni da hanyar shi. Ba abin da zai nema a hannuna ya rasa.
To Rabe, mun gode, wannan mota Allah ya sa alheri kuma Allah ya sa a kashe lafiya. Mun gode.
Dan adu mai waje haini na kan da cuji mai shan ruwa. Kwatarnin kura ka zama babban kare abin sa rani, uwi ko da mai kare gagata. Dan adu gada gulu koge mai kashe maulo.
Sanoje
In ka ji an yaba yaro, wala bi ba bido babba ba. In ka Yaba maulo, halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutuwa ana yi mai kuri, wallahi ba bido.
Kiɗa Bakude a wanda zai taya Rabe Bahagon Ebola murna da kuma nuna farin cikin sa akan wannan mota da Rabe Bahagon Ebola ya lashe. Alin Kiɗa, ya kuka ji wannan nasara da yaron ku ya samu?
To, na farko dai, salamu alaikum jama'an Najeriya, makallata dambe, musamman Kudawa. Ina taya duk wani Bakude murna ga wannan mota da yaron mu, dan uwan mu ya samo mana. Dan mu ya samo mana, ya fidda mu kunya. Saboda haka muna taya shi murna, Ubangiji Allah ya sa ci ɗarinta, kuma Allah ya taya shi riko, Allah ya sa hanyar arzikin shi ne.
Ya kuka ji farin ciki da aka ce wannan yaro gashi dan Kaduna ne, gashi kuma kai ma dan Kaduna, gashi kuma Bakude, kai ma ga ka Bakude, ya kaji?
Ai lokacin da aka kawo mana wannan labari ko kuma muka gani a group, wallahi tallahi ina ganin ba wanda ya fi mu murna, saboda an nuna mana cewa mu Kudawa ba mu da yan dambe, an nuna mana cewa mu Kudawa ba mu da yan wasa kaza kaza da sauransu. To gashi Allah ya ƙara ciro mana yaro guda ɗaya wanda gashi na ya fitini duniya a harkar dambe yanzu.
To Alin Kiɗa, mu are ne kuma gashi zai taya Bakude Rabe Bahagon Ebola ganin cewa yaro dan Kaduna ne kuma yayi nasara. Ya kuke Tanga, ya kake kallon wannan nasara da wannan yaro ya samu?
A nasara, alhamdulillah. Na farko, kamar yadda ka faɗi, suna na Usman Tanga, Kaduna, mazaunin Unguwar Shanu. Wannan yaro Rabe dan damben jihar Kaduna ne, domin haifaffen Kaduna ne, girman Kaduna, kuma fara damben garin Kaduna. So don haka ba maganar arewa ba ne yanzu ko maganar kudu. Ci gaba ya kawo mu wannan jihar. Yau a ce dan wasa ya girma kamar Rabe, har ya yi karo da wa'anda a da bai taɓa tunanin zai yi karo da su ba. Gani yake ana sa gasa a ci mota, a sa gasa a ci babur. Yau an sa gasa ya ci mota, kuma motar da ya fara da ita mota ce gaskiya wacce ba wai ƙaramin mota ba ne. To wannan dole mu ajiye maganar arewaci, mu dawo maganar Kadunanci. A matsayin ɗan Kaduna, shi ma ɗan Kaduna, jihar mu ɗaya, ina mai murna, ina taya shi farin ciki sosai, kuma Ubangiji Allah ya sa da ya fara, ya fara a sa'a. Wannan motoci, wallahi dan adam bare samu wannan motar ba, ko kai waye kace zaka mai bakin ciki ko kuma kace baka so ba, ƙarya ne, domin abin alheri ne. Mu fatan mu Ubangiji Allah ya kawo mai irin su, fatan mu kenan. Kana kuma ta wani gefe zan iya cewa to ba zan dai kawo maganan adawa na dambe na arewaci ba, tunda dai murna nake a yanzu. Amma gaskiya har ga Allah, wallahi na yi murna da Allah ya ba yaro wannan mota. Allah kuma ya sa ya iya maintaining ɗinta, ma'ana tattali kenan, kuma Allah ya sa ba ma mota bai samu motoci. Wallahi na yi farin ciki.
Tanga, ba a taɓa yin dambe a Najeriya wanda aka buga da kudu da Gurmaɗa ba, wanda aka ga Jamus sun haɗe wa Gurmaɗa kai kamar wannan karin. Me ya kawo haka?
Eh to, ai da sun shiga cikin wani yanayi ne wanda zan ce wasu daga cikin 'yan kallo suka saka su a ciki, amma a yanzu sun fahimta. Abin da nake yasa nake gaya maka haka, Ali dan jarida, za a ga cewa Bakude, za ka tsinci Bakude a jihar Kaduna da Ba'are suna layi ɗaya, ko ka tsince su a jihar Kano, Bakude da Ba'are suna layi ɗaya, ko ka tsince su a wani jiha ko da Abuja ne kaga suna layi ɗaya. Amma abu mai wuyaci ne ka tsinci Gurmaɗa 'yan cikin gari haka ka gansu a gari ɗaya, sai su sun tara kansu guri guda ne. Wasu Birnin Kebbi ne, wasu Sokoto ne, wasu Naija ne. To kaga dole a yanzu samu natsuwa da hankali na gane cewa su yan uwa ne, so su haɗa kansu guri guda, domin sai da aka saka mota ga Mai Takwasara ya ci, ko ga Garkuwan Cindo ya ci, ko ga waye ya ci, ɗaya ɗaya ku ne za ga wasu na jawowa suna ci, irin su Ebola, irin su Bahagon 'Yan Sanda, sai ɗan Ali da ya ci shi ma da ya ci a ɗan tsakanin nan. To mu muna buƙatar duk wata mota da aka cika ta wannan yankin ta zauna mana a nan gurin, ko da kude ne ko da Ba'are ne. So da haka wannan maja da ake kira tsakanin wai Kudawa da Gurmaɗawa bai yi daidai ba. Majan ya fi daidai tsakanin Jamus da kudu, domin za a gama gida ɗaya ga wa Ba'are, ƙani ba kude.
Jamus.
Yana faruwa kawo inda shi kan yin gashi rabon ya fito. Akwai Jamawa a garin sosai, irin su Bala Yaro, irin su ɗan irin Gwanda da makamantansu.
Allah mu na area zalunce.
Akwai Kudawa irin su Autan Skiro, zuwa kan su Ibo, zuwa kan su Raban, zuwa kan su Dogon Auta. So don haka shi ba kude da kake kallo dan uwan Ba'are ne dama can, dan uwan Ba'are ne dama can, domin tsakani da Allah duk wani Jamus in ya kai Jamus.
Ƙoƙarin shi ya je ya ci Gurmaɗe da yaƙi ya fito shine ya cika cikakken ɗan dambe. Idan ba kude ya kai ba kude, ƙoƙarin shi ya shiga cikin Gurmaɗa ya ci da yaƙi ya fito shine ya zama cikakken ɗan dambe. Kuma duka sun canba cewa Gurmaɗa maƙetata ne, dan tsafi suke yi. To me zai hada su wasa da kansu su ta roƙon Allah ba a kansu? So da haka mu dole mu murna wallahi tallahi, yaro ɗan garin Kaduna ne kuma Allah ya bashi, duk da ni ba are ne, amma dole mu murna, Allah ya kawo duk su.
Ka buɗe murya.
Sunana Umar Ote.
To Umar Ote, gashi yaron ku ya lashe mota. Ya kuke ji?
Na yi farin ciki sosai 100%. Ka ba da farin ciki. Ni wallahi ban ma san irin kyaututtukan da ne ba akan wannan farin ciki cin mota. Saboda menene? Saboda rabon wajena ne. Bayan haka arewatawa sun burge ni. Sun ba da haɗin kai a wannan dabba.
A lokacin da za a buga wannan, kafin a buga wannan dambe da kuka ji an ce zai buga da Bahagon Mai Takwasara, ya kuka ji gaban ku?
Gaskiya ban ji komai ba. Saboda na san Allah shi ke bada kuma shi ke hana. Sannan ya yi magana guda ɗaya da ya burge ni tun kafin takun dabba cewa ba a yi ma Allah dole. To wannan maganar da ya yi ta burge ni. Shi kuma ya kawo cewa ya rena shi. To ita dambe ba a rena ɗan dambe. Yaro na kashe babba, babba na kashe yaro. Wannan harkar dambe ce.
Bahagon Mai Takwasara ce a saƙon 10 bai kai ba zai kai minti ba, minti ɗaya ba zai buge Rabe. A lokacin da kuka ga Rabe ya kwantar da shi, ya kuka ji zuciyanku?
To a saƙon 10 da ya lissafa, a saƙon 10 ya faɗi. To kaga itimis maganin Rabe Bago Ebola na cewa ba a yi ma Allah dole ta fito. Shi bai ce zai buge shi ba, bai ce kuma zai kashe shi a minti kaɗan ba. Ya dai ce na neman sa'awar Allah, kuma ya ce ba ma Allah dole. Kaga ya dogara da Allah ke. To wannan maganar da ya yi ya burge ni, kullum ina jin daɗin wannan magana.
Kai ba kude ne, ya kuka ji daɗi yadda kuka ga Jamus sun goya muku baya a wannan tafiya?
Gaskiya na ji daɗi 100%. Saboda ni ba kude ne, amma abokanai na kudawa arewata sun fi yawa, Jamus sun fi yawa. Kuma daɗin da na ji, Gurmaɗa ba abokan neman abinci ba, Gurmaɗa abokan neman tsiya ne. Duk lokacin da Gurmaɗa zai zama shi burin shi ga ya raka saka, ba wai ya nema abinci da kai ba. So shi yasa ni kowa dan maza ya da kudu da Gurmaɗa da arewa, na kusa arewa, saboda ni sun fi burge ni, su yan neman abinci ne. Saboda haka gaskiya na yi farin ciki a wurin arewata sosai, su ma Allah ya ba su.